Kowa da inda kai musulmin kirki ne, kowa so yake Allah ta'ala ba shi iko ya je Makka, ya je Madina. Kuma in ya dawo sai ce yana son Allah zai ƙara hore mai ya je Makka, ya je Madina. Da Allah ta'ala ya sanya wannan wurin masabatan lilin nasi, wuri ne wanda mutane zukatan su ke karkata. To shine Allah ta'ala ya ce kuma yasiruna ilayhi min kulli janibin, ta kowane ɓaryar duniya, kowane ɓangaren duniya za ga ana tahowa garin Makka dan ayi al'umara ko aikin haji. Kuma Allah ta'ala ya sanya shi ainihin wa amna, ya sanya shi wuri ne na aminci, ma'amalan lahum min zulmi, sun samu aminci daga barin zalunci, babu wani azzalimin da ya sai zai keta Maka ya cuci mutanen Makka. Wal igarati alwaqi'ati fi ghairihi, kuma mutanen Makka sun samu aminci da hare-hare da ake kaiwa daga wasu wurare sassan duniya, ba a kai hari Makka. Amma kila yanzu mutum ya ce to ai an ce an kai hari Saudiya ko ai Rela aka kai hari, Riyadh aka kai hari, amma ba wannan haramin ba. Ai wannan haramin ne Allah ke magana nan gurin. Wannan haramin, wannan haramin Allah ke magana, wai ba Riyadh ba. Eh, ƙwarai ko. A kana rajulu yalqi qatila abihi, mutum ya zamo sai ya gamu da wanda ya kashe mai baba, fala yuhayyijuhu, wannan gabai ba ta motso mishi a cikin harami. In suna cikin harami kwata kwata ko kallon shi bai yi, amma inda wajen harami suka haɗu ba mai raba shi da shi. Amma saboda alfarma harami sai ka gan shi ya ganka, ba wani abin da ya motso maka na jin zahin ya kashe ma mahaifi. Allah ta'ala ce to wattakhizu ko wattakhazu, qira'a biyu ce. In an ce wattakhazu ihbari ne, labari yake badawa. In an ce wattakhizu shi kuma umarnin insha'i ne. To kowane dai an karanta alqur'ani shi, wattakhizu ko wattakhazu, wattakhizu fi ruqu ayyuhan nasu. To shi na malam sai ɗauki wattakhizu, shi sa ayyuhan nasu, shi sa ya kawo ya'un da ita nasu. Wattakhizu, ya ku mutane ku riƙo min maqami Ibrahima, nan maqami Ibrahima ku riƙi, wa huwa al-hajarul ladzi qama alaihi, shine dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaye akan shi lokacin inda bina'il baiti, lokacin da yana gina ɗakin Allah. Allah ta'ala shi to ku riƙi wannan wurin musallan, wurin sallah nafila, makana salatin, wurin sallah, da an sallu halfahu, ku yi sallah bayan maqami Ibrahima raka'atai dawafi, rako'i biyu wanda ake karantawa bayan mutum yayi dawafi, to zai je rako'i guda biyu na dawafi, zai karanta kuliya, ya karanta ikhlas. Wa fi qira'atin bi fathil kha'i, a ce wa takhazu, mutane sun riki min maqami Ibrahim musalla, sai zamo labari. Allah ta'ala ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila, muka yi umarni ga Annabi Ibrahima, muka yi umarni ga Annabi Isma'ilu, amarnahuma an ɗakira baitiya. Allah ce ku tsarkake ɗaki na. Wannan shi ke nuna cewa duk inda masallaci yake tsarkake shi ake yi, ba a son abin masallaci kaca-kaca, kuma mutum ko ya riƙa zuwa yana zubda wani abu na ƙazanta masallaci ko mama, kamar misali mutum ya share ke masallaci, ko ya ci gyaɗa masallaci, ko ya ci rogo masallaci, ko da wani abu zaka zubda wata ƙazanta. Kai da ake son ma in ka ɗauki daidai da hakki daga cikin masallaci kai yada shi, to irin ladaka wurin Allah ba wanda ya san girman sa. To ina ga wanda ya kawo shara masallaci? To Allah ta'ala nan sai umarni ga Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ilu da suka gina wannan ɗakin, sai Allah ta'ala ya ce tsahira baitiya, ku tsarkake ɗaki na minal ausana. Nan an ce ausana gumaka, to ba gumaka kaɗai ba, har da ƙazanta. Nan ba za a bar masallaci kace kace ba. Rishin abin masallaci kace kace rishin sanin muhimmancin addini da mutanen mu ke barin masallatan mu a ga masallaci kamar zaure, ba san darajar masallaci ba. In ka san ka bar ɗakin kaka, sai ga tsohai wai sai tukunya ta mutu za a ce a kai masallaci. Tsohon tukunya ta tsari, an gaji da zuwa ma'arki tsari, za a sake wasu sabuwa, sai a wanke a ce a kai masallaci. Da kenan masallaci ko dai ba a zuba ruwa ba a tara su na masallaci, in wani ya mutu a ɗauka a mai kaskon mutuwa ko. To kada mu mai da masallaci baya. Abin da za mu yi ma gidajenmu, to masallacin mu ya yi gidajenmu ma. Eh, masallacin mu ya yi gidajenmu, haka ake so. Ya sanya ko masallacin juma'a in za a gina a gari, to masallacin juma'a ya zama ginin shi ya yi daidai da ginin mutanen gari. Idan ginin mu na bulo da bulo ne, muka je muka gina masallacin juma'a na darni na kara, ɗan mun sallar juma'a ba sai ba. Dole sai ginin mu ya zama daidai da irin ginin masallacin. Saboda me?
Mutunta masallacin. To Allah ta'ala na yana umarnin waɗannan manyan annabawan ce su yi ma ɗakin Allah hidima. Allah ta'ala ce me ya sanya? Da ta'ifi, saboda masu zuwa dawafi. To shine yake nuna cewa idan mutum baƙo ne, an yi sanya yawaita dawafi, saboda Allah ta'ala masu dawafi ya fara hidi. Kai baƙo, kamar yanzu mutum mu je aikin haji ko umara, to ba za ka tsaka ta nafila ba, ka yawaita yin na abin da dawafi, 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 dawafi. In kai ka maimaita, in ka gama ka maimaita, in ka gama kai ta yi har ka baro garin, saboda in ka baro wurin ka dawo garin ku baka da wurin dawafi.
Gaskiya ne.
Amma idan kana nan sai kai nafila, sai kai nafila, sai kai ta abunka. To shi sanya Allah ta'ala ya ce musu saboda ne ta'ifina, masu dawafi ga ɗakin Allah, wal akifina, da masu zama ciki, akifina masu zama su ta ibada. Annan da Allah ta'ala ce war ruk'i as-sujud, da masu yawan ruku'i da sujada, ma'ana masu yawan sallah, jam'u raki'in wa sajidan, ay al-musallin, domin masu ibada a ciki. Idan ashe duk shi ɗakin Allah yana da alhormomi da yawa, shi yasa Allah ta'ala yake ɗaukar doka, yake ɗaukar matakai game da ɗakin Allah mai alhorma. Na'am.
Na'am, qawluhu wa iz ja'alna.
Aulu da ya ce wa iz ja'alna, ka tana lokacin da muka sanya ɗakin Allah.
Ma'dufun ala wa iz ibtala.
Ma'rufin wannan ainihin an yaɗa shi ne akan wa izibtala Ibrahima rabbuhu.
Wa ma qaddara hunaka.
Wa ma qaddara hunaka, abin da malam nan ya kaddara,
yuqaddaru huna.
To za a kaddara shi can wurin shi ma.
Wa ja'ala.
Wa ja'ala, ita kuma ja'ala.
In kanat bi ma'ana khalaqa.
In tana da ma'anar khalaqa.
Na'am, nasabat maf'ulan wahidan.
To za ta yi ma mafa'uli ɗaya wasali sama.
Na'am, wa huwa al-baitu.
Wa huwa albaytu, shine albaytu.
Wa masabatu.
Wa masabatin shi kuma Hali zai koma.
halun. Halun minhu.
Halin minhu, hali ne gare shi.
Wa in kanat bi ma'ana sayyara.
Idan kuma ma'anar sayyara ne.
Na'am, nasabat maf'ulaini.
Za ta yi mafa'uli guda biyu wasali sama.
Albaita al-awwala.
Baiti na farko shine an yi mafa'ulin ta na farko, albaita.
Wa masabatan maf'ul sani.
Masabatan Shine mafa'uli na biyu.
Na'am, walin nasi.
Walin nasu kuma.
Jarun wa majrur.
Jari ne da majaruri, amma suna da Ainihin ta'alluki da ja'alna.
muta'alliqun bi ja'alna. Aw bi mahzufin.
Ko kuma a'a, suna da ta'alluki da wani abin shahewa.
Sifatan limasabata.
Wanda shine Siffa ta wannan musaba din.
Qawluhu al-ka'abata.
Aulu da ya ce wa iz ja'alna albaita, sai ma da ya ce albin da ke albaitu nan alka'aba, ta ɗakin Allah.
Ashara bi zalika.
Ya yi nuni da wannan.
Ila anna al.
Alif da lam da aka sa ma al.
Fil baiti.
A cikin baiti.
Lil ahadi.
Ai wannan dai ɗakin da aka saba da shi.
Qawluhu masabata.
Aulu da ya ce masabatan wurin komawa ne.
Ya hatamila an yakuna masdaran.
Ya tamilu yana yiwa Ya zamo wannan masdari ne.
Mimiya.
Amma masdari mimiya.
Wa huwa allazi daraja alaihi al-mufassir.
Malam mufassiru akan wannan ya tafi.
Bi qawlihi marja'an.
Bi kauli Shi sai ce mashi marja'a, marji'a, makoma. Kaga masabatan, sai kuma ce marji'an, kaga shi ma wannan masdari ne mimi.
Wa ya hatamilu.
Yana yiwuwa kuma.
An yakuna zarafa.
Ya zamo zarafi ne.
Zarfa makani.
Zarafi ne na wuri.
Na'am, ay mahallar ju'i.
Ai shine bigiran komawa.
Na'am, yarji'u ilaihi.
Wanda ake komawa gare shi.
Marratan ba'dal marrati.
Lokaci bayan lokaci.
Na'am, ana aul murada.
Ko kuma a abin da ake nihi.
Na'am, mahallar sawabi.
Bigiran samun lada Allah.
Ai inna man laza bihi.
Ai anna wanda dil man laza bihi, wanda ya fake da wannan ɗakin Allah.
Hasala lahu min sawabi.
Zai tabbata gare shi na daga lada.
Ma la yahsul lahu fi ghairihi.
Abinda ba zai tabbata ba gare shi in wani wuri yake in ba nan ba.
Lima warada.
Domin abin da ya zo na hadisin manzon Allah.
Yanzu min sama'i 120 rahmatan.
Daga sama manzon Allah ya ce rahama 120 na sauka kullum ga ɗakin Allah.
Alal baiti 60.
Za ta sauka ainihin sittuna. 60 ne da'ifina.
Da'ifina.
Guda 60 ta masu dawafi ce.
Na'am, wa 40 lil musallina.
40 kuma ta masu sallah ce.
Wa 20.
20 kuma.
Na'am, lin nazirina.
Da 'yan kallo. In mutum ya dawafi zai samu 60.
Na'am.
In ya nafila zai samu 40. In ya gama ma kawai ta kallon ɗakin shi kuma yana da 20. Kaga kenan in ka haɗa duka, kai dawafin, kai sallah, kai kallon, to za ka samu 120 gaba ɗaya.
Wa asalu masabatu.
Wa asalu masabatin linnasi.
Na'am, maswabatu.
Eh, maswabatun.
Na'am, taharrakatil wawu.
Sai wau ta samu wasali sama.
Wan fataha ma qablaha.
Sai abin da ke ainihin ya samu fataha, abin da ke gabaninta ya samu ainihin fataha, aka mai wasali sama.
Qullibat alfa.
To sai aka juya, sai ya koma ainihin alfi, ce masabatan, da a ce masawbatan ne.
Qawluhu wa amnan.
Ƙaulu da ya ce wa amnan wurin aminci ne.
Imma masdarun.
Shi amnu ko dai ya zamo masdari.
Baƙin ala masdariyati.
Kuma ya wanzu akan matsayin shi na masdariya.
Aw bi ma'ana ismul fa'il.
Ko kuma ya koma a amnan ɗin nan ma'anar shi ismul fa'il ne.
Aw zarfu makanin.
Ko kuma amnan ya zamo zarfu makanin ne.
Aw mahallin.
Ko kuma zarfu mahallin ne.
Mahalli amnin.
Ai mahalli amnan ai shine bigiran aminci.
Wa alaihi darajal mufassir.
Malam mai tafsirin Alqur'ani Imamu Suyuti akan wannan ya ce.
Wa ala kaunihi ismu fa'il.
Amma in an loke shi ismu fa'ilin ne, To a danganta mai amincin majazi ne, shi kuma an koma ɓangaren malaman balaga.
fal isnadu majaz. Ai aminan man dakhalahu.
Ai Aminan man da kalahu, duk wanda ya shiga wannan wurin to zai amintu.
Wa khairu ma fassartahu bil waridi.
Amma Mahi alherin abin zaka fassara Alqur'ani bil walid da abin da yazo.
Qala ta'ala.
Allah ta'ala ya ce
wa man dakhalahu kana aminan.
Wanda ya shiga wannan wurin to ya zama amintacce kenan. Ashe aminan tana da matsayi na ismul fa'il kenan kawai. Na'am.
Qawluhu fala yuhijuhu.
Wayo da ya ce fala yuhayyiju.
Yuhayyijuhu.
Bai motsa mashi gaba.
Ay la yuz'ijuhu.
Ba zai motsa mashi gaba ba.
Wala yu'akizuhu bima fa'ala.
Ba zai kama shi da abin da ya aikata ba.
Na'am, yace wa kana albaitu.
Wannan ɗaki na Allah ya zamo Abin girmamawa ne.
mu'azzaman. Fil jahiliyyati.
Tun lokacin jahiliya ake girmama ɗakin Allah.
Fa fil islam aula.
Haka nan lokacin musulunci to aula shi ne mahi cancanta. Jahiliya ma sun girmama, ina ga wanda suka musulunta.
Waliza qala Ibnu Abbas.
Dalilin wannan ne Abdullahi dan Abbas ya ce
inna ma'asiyatahu.
Saɓon Allah a cikin ainihin harami.
Tuda'afu.
Tura a furuban banyawa ake yi.
Li'annahu.
Domin yadda lamarin yake, ana tsanantawa ga wanda ke cikin wada.
yushaddadu ala man fil hadarati. Ma la yushaddadu ala ghairihi.
Ga wanda ba wada yake ba. Kai cikin wada kake, kana cikin wurin sai kai banna. Ai bannaka ta yi muni fiye da mutumin da ba wurin yake ba. To shi sanya Allah ta'ala can wurin ce kai ba ma ita harami, in ka je za ka yi aikin alkhairi ka aikata, to ya duka wata sha bamban da duk inda za ka kasance. Amma fa idan za ka yi aikin mummunan aiki, kai nihin ka yi, amma baka samu damar yi ba, amma saboda ko ana ganin ka, ko an kai za a kama ka, ko abin da ya kama da wannan, to in harami ne sai an rubuta maka zunubi. Amma in ba harami ba ne, yanzu na kai niyya za ka yi aikata zunubi nan, sai baka yi ba, kana ganin in dai kama ni za a yi, ai shi kenan ba kama, ai baka yi ba. Amma harami, wa man yuridu bi ilhadin bi zulmin da zuko min azabin alim, wanda ya nihi ma bai aikata ba, Allah ta'ala sai ya dandana mai mummunan azaba. Allah shi kiyaye mu.
Amin.
Na'am.
Qala ba'dhum.
Wasu malamai sun ce
laqad asarraka man yurdika zahiruhu.
Wa qad abarraka man yasika mustatira.
Laqad asarraka.
Da qad asaraka, ai ya horanta ranka.
Man yurdika zahiruhu.
Wanda zahirin shi ke neman yardar ka, ma'ana a zahiri yana neman yardar ka, sai wannan mutum mai masoyi na ne.
Wa laqad abarraka man yasika mustatara.
Amma baka sani wa ya girmama ka manya asika, wanda ke saban kan mustatara, koyi gaban ka bai yi, amma in baka nan zai yi maka. To ai yana ganin girman ka. Eh, na'am. To shi ne wai kinaya ce, mutum in yana saban Allah, kamar ya zo ba inda ba harami ba, to ai yana dan ganin ma darajar Allah. Amma mutumin da ya je haramin Allah ya yi sata ko ya yi zina ko ya yi wani abu, ai wannan shakawar shi ta yi ya zama cikakken taɓaɓɓe. Na'am.
Qawluhu wa takizu.
Ƙaulu da ya ce wa takhizu.
Amran.
Amran ne.
Imma ma'dufun ala ma tarammanatu qawluhu.
Ko dai ya zama abin adabtawa ne akan zancen shi na masabatun da ainihin ta kumsa.
Masabatan. Taqdiruhu.
Da kadiru, abin da ke kaddarawa shi.
Fatubu.
Fatubu, ku Tuban ma Allah.
Wattakhizu.
Wattakhizu, ku riki wannan wurin.
Aw musta'anifan.
Ko kuma ya zama jumla ce musta'anifa, sabuwar magana ce.
Maqulin liqaulin mahzufin.
Shine abin faɗa ga abin da aka faɗi wanda yake abin shahewa.
Taqdiruhu.
Taqdiruhu, kaddarawar shi.
Wa qala Allahu lahu.
Allah ta'ala sai ya ce ma mutane to Ittakhizu, ku riki maqama Ibrahim musalla.
Ittakhizu. Qawluhu ayyuhan nasu.
Qawlu da ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane.
Fihi hazfu harfin nida'i.
A cikin wannan da kwai shahiya ainihin harfin nida'i.
Wa hadha.
Wannan in za a kaddara ya'un nida'i.
Ala qira'atil amri.
In za a yi karatu akan wattakhizu sai a ce ayyuhan nasu. Amma an ce wattakhazu, to ba magana ka kaddara ayyuhan nasu, ai labarin ne ake ba. Na'am.
Qawluhu min maqami Ibrahim.
Qawlu ya ce min maqami Ibrahim, daga nan maqami Ibrahima.
Na'am, ya hatamilu.
Ya tamilu, yana yiwuwa.
Anna min tabi'iriyatin.
Ita min tabi'iliya ce.
Aw za'idatun.
Ko kuma za'ida ce.
Lil isbati.
Lil isbati, wurin tabbatarwa.
Ala mazhabul ahfash.
Wannan mazhabin malamin Imamu Ahfashu kenan.
Na'am, aw bi ma'ana fi.
Ko kuma ma'ana fi ce ita min, amma ce mai ma'anar fi.
Kullum ba'idun.
Amma kowannensu dai a ɗauki wannan ba'idun, yana mai manisanci ga luga.
Wal aqrabu.
Abin da ya kusa ga lugar Larabci.
Annaha.
Annaha, ita.
Bi ma'ana inda.
To wattakhizu min maqami Ibrahim, ai inda maqami Ibrahim kenan.
Wasunnatu.
Wasunnatu, ita ko sunnan manzon Allah.
Sannatu.
Bayyana.
Bayyanat.
Ta bayyana.
Anna salata.
Ita sallar da za a yi.
Khalfahu.
Bayan maqamu Ibrahim nan za a yi sallah. Shi ko Qur'ani sai ce inda. Allah Qur'ani ce min maqami Ibrahim. Ya ce ko sunna sai ce a khalfa, bayan maqami Ibrahim.
Na'am, bi an yakuna al-hajaru.
Shi wannan dutsen.
Bainal musalli wal ka'abati.
Yana tsakanin mai sallah da Ka'aba. Shi wannan hajaru din, wannan ainihin dutsen na ainihin jin maqami Ibrahim nan, ai dutse ne. Wa za ka ga an maida shi kamar raga-raga. Ai asali dutse ne ciki. Wannan dutsen shine Annabi Ibrahim ke takawa. Idan Isma'il ya miƙo mai ainihin dutse, sai ya ɗauka ya ɗora. In ginin ya ƙara tsawo, sai shi ma dutsen ya ƙara tsawo. In ginin ana da buƙata a dawo ƙasa ƙasa a gyara, kuma ginin sai ya dawo, shi dutsen sai ya yi ƙasa ƙasa, sai a gyara, kuma ya ƙara da shi ya gama gini gaba ɗaya. Da asalin shi jikin ɗaki yake, saboda maslaha ta al'ummar duniya aka yi jima'i, aka ce wannan wurin ya matse, sai aka ittifaqi aka ce to a jawo shi baya, a maida shi nan inda yake. Nan kuma inda yake, ai ga duniya an taɓa ittifaqi da za a yi shi. Ibrahim sai Shehu ma Shehu mu Shehu Islami Shehu Ibrahim shi rubuta taka, ya rubuta wasiƙa takarda ko ya rubuta littafi don an yi taro na Jami'atu Alamin Islami a wannan shekarar. Aka ce to ana ganin wurin ya matse wurin dawafi, ya malaman duniya ke gani, ko a janye makamu Ibrahima daga inda yake? Wannan sai aka ba malamai, aka ce to shekara mai zuwa kowa ya zo da bayani, wanda magana shi tafi ƙarfi to shi za mu ɗauki maganar shi. Wannan malaman duniya aka yi ma wannan magana. Sannan shi Ibrahim radiyallahu anhu yana halarta wannan zama. Da ya je aka zamna, sai kowane malami ya shiga bincike, kowa ya shiga bincike. To ai zaratan malami ne aka tara na duniya ba wai ba na wani ƙauye ba ko wani gari ba, yan bura-bura ba, yan wa yan wa yan malamai ne na kirki. Shi Ibrahim da ya je ya rubuto ya tayi Subulus Salami fi Ibqa'il Maqami. Shi sunan tayin taken shi zaman lahiyar duniya a wanzar da makami Ibrahim inda take, akan bincike-binciken da Shehu ya yi da hadisai da ya samo da ayoyi wanda suka nuna taɓa makami Ibrahim daga nan za ta kawo tana a duniya gaba ɗaya. Da aka dawo zama, kowane malami ya aka ba da abin da ya rubuto, malamai a diba a aji, a diba a aji. Da aka zo gaban Shehu ana diba, sai aka ce to wannan magana da wannan fatawai da wannan shehin malamin ya ba da, duk duniya kan za a faɗa, da ɗan bida'a da wanda ba ɗan bida'a ba, da ɗan bida'a da wanda ba ɗan bida'a ba, kan magana wanda ake ganin yan bida'a shi aka tsaya. Shi Ibrahim shi hidda duniya daga wannan kwancin. Na'am.
Qawluhu huwa al-hajaru.
Da aka shi sa muke gaya mu mabiyan Shehu, Shehu ba wasa ya ba. Wallahi Shehu ba wurgiye ba. Duk mabiyin Shehu, in dai kai ɗan dariƙa ne, masoyin Shehu Ibrahim ne, wallahi ka dage kai abin da Shehu ya kai karatu.
Kai karatu ka hidda ɗariƙa ka kunya, ka hidda kanka kunya. Dan ba ka karatu kai ba a yi madariya. Kai ne abin dariya, kai ne abin wahintarwa.
Zai zama hijabi kenan.
Hijabi karatu da ainihin karatu shine hijabi. A karatu ba hijabi ba ne. Wanda ya ce karatu hijabi ne bai iya ba. Ai da kaji masu cewa karatu hijabi ne ba su iya ba. Amma don da ya karatu ai sai yayi.
Lalatar da ake faki.
Lalatar da ake mamari dai kenan a ce karatu hijabi ne. To duk shehin da ya hana ka karatu bai iya shi ba.
Gaskiya.
Bai iya shi ba wallahi. Bai iya shi ba. Shi Ibrahim radiyallahu anhu shi ba ma magana hijabi ba. Sai da kattan mafatihi inda mahadi wa kad ala jami'u rijal ghaibi ta qabai. Tun da aka yi da duniya ni wali ne maftuhi. Tun ina cikin tsumman gona ni maftuhi ne, ban buƙata wani ya mawa tarbiya. Amma da ya tasko, ka je ka dibi tarihin shi, karance karancen da ya wurin baban shi, duk abin da muke karanta wurin malaman mu, Allah ji kansu, wallahi shi ya karanta shi wurin mahaifin shi, shi Abdullahi. Gaba ɗaya karatu ne, ba shi ga ɗaki aka yi ta halwa ba ko aka yi ta wurdi.
Gaskiya.
Aka ce abin ya zo daga nan. Ba abin da zai zo maka sai shirme kawai.
Kuma ya tafsaratul anami.
Wa ya tafsiratul anami fi anna al-ilma wal imam. Shi ne irin wannan duk ɗan ɗariƙa ya dage. Wallahi kada mu rudu mu bi mu wasu wanda ban san hanyar shehu ba, su kai mutane su baro. Allah shi kiyaye mu.
Amin. Qawluhu huwa al-hajaru.
Aulu da ya ce huwa al-hajar, wani dutse ne.
Warada.
Labarin hadisi ya zo.
Anna dulahu zira'un.
Shi wannan dutsen tsawon shi zira'i 1 ne.
Wa arduhu kazalika.
Faɗin shi ma zira'i 1 ne.
Wa qad nazala huwa wal hajarul aswad.
Wannan hajarin, wannan dutsen na sayyidina Ibrahimu, da shi da hajar al-aswad sun sauko tare.
Ma Adama.
Tare da annabi Adam alaihi, inda annabi Adam ya hito suna nan suka hito.
Min aljannati.
Daga gidan aljanna suke.
Wa huma yaquta.
Dukkan su ya kuta tani. Dukkan su ya kuti ne guda biyu.
Min yawaqitiha.
Daga ainihin yaƙuti amma irin na aljanna.
Walaula masul kufari.
Baccin shafakka ware da suka yi ta yi masu.
Lahuma.
Lahuma, ga wannan duwatsun guda biyu.
La'aba'a.
Ai da sun haskake.
Ma bainal mashariqi wal magharibi.
abin da ke Mahudar rana da mahaɗar rana. Imamu Anas, Allah ya kara mashi da ce sanda suka taso. Kaga dai Anas dai sahabin manzon Allah ne. Ce amma shi wannan dutsen na sayyidina Ibrahim ya ga yadda yake asalin shi kamar a shi da kwalba. Ya ga sawun kawashi, ya ga sawun diddigin shi, ya ga sawun yatsun shi, amma shi ma zamani da aka ɗauka da tsawo ya ce duk yawan shafar da ake mashi ya yi sili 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 sili, duk ya lashe. To ana sai ce duk dutsen ya lashe, ina ga yanzu. Na'am.
Na'am. Qawluhu inda bina'il baiti.
Aulu da ya ce inda bina'il baiti, wurin ginin ɗakin Allah.
Ay bina'uhu.
Bina'uhu, ginin ɗakin Allah.
Na'am, kana mutaakhiran.
Ya zamo an jinkirta shi.
An bina'i Makkata.
Daga gina Makka, sai da aka gina Makka sannan aka gina ɗakin Allah.
Wa Jurhum.
Amma fa ginin Annabi Ibrahim, ba ginin farko ba, ginin Annabi Ibrahim. Wa Jurhum, kabilar Jurhumawa.
Na'am, banau Makkata.
Su suka gina garin Makka.
Awwalan.
Awwalan, tun farko.
Wa Ibrahim.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
Banal baita saniyan.
Shi kuma shi ya ƙara gini na biyu ga ɗakin Allah.
Wa zalika.
Wa zalika, abin da ya sanya.
Anna Ibrahima.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
Lamma ja'a bi ummi Isma'ila.
Lokacin da ya taho da Hajara mahaifiyar Annabi Isma'ilu.
Wa ibnaha.
Da ɗan ɗanta Isma'ilu.
Wa hiya turdi'uhu.
Tana ba shi nono.
Na wada'ahuma inda makanal baiti.
Sai ya aje su daidai nan inda aka gina ɗakin Allah, daidai wannan wurin nan ya aje su.
Walaysa hunaka yawma izin bina'un.
Sannan wannan lokacin babu gini a wannan wurin.
Wala ahadun.
Kuma ba kowa wannan wurin.
Fa'adashat.
Sai ta yi ƙishirwa.
Washtadda alaiha al'amru.
Al'amari ya tsananta ga Hajaru.
Faja'aha Jibrilu.
Sai Jibril ya zo mata.
Fa bahasa bi aqibihi.
Baba hasa, sai ya ainihin tono bi aqibihi, da diddigen shi Jibrilu.
Aw bi janahihi.
Ko kuma fiffiken shi ya sanya ya tono ƙasa.
Mawri'a Zamzama.
Daidai inda ruwan Zamzam yake.
Hatta zahara al-ma'u.
Wannan rijiyar mala'ika Jibrilu ya gina ta. Hatta zahara al-ma'u, sai da ruwa ya bayyana.
Fasarar tashrubu minhu.
Sai ta zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ce law taraka ummu Isma'ila Zamzama la sara Ma'an ma'ina akan manzo Allah ya faɗa. Ce da uwar Ibrahim Isma'il ta bar ruwan Zamzam da ya kullo, da ya zama ƙorama mai yawa mai yawo a duniya. Amma da ya to sai ta kama zamzumi zamzumi, to ila ruwan gabas ce zamzumi ma zamzumi, kamar ta tattara wuri ɗaya kana tattare shi da sai mai da'ira, to sai tsaya wuri ɗaya. Na'am.
فاستمرت كذلك.
Ta shuɗe tana nan wannan wuri kamar haka.
هي وولدها.
Da ita da ɗanta.
حتى مرت بهم طائفة من جرهم.
Har sai da wasu jama'a na Jurhum ainihin suka ainihin zo wurinsu.
فقالوا لها.
Faƙalu laha, suka ce mata.
أتأذين.
Ya baiwa Allah, shin kin ba mu izini Masauka a wurinki?
أن ننزل عندك؟ قالت نعم.
Domin su Laraba sannan ruwa abin nema ne wurinsu. To sun ga ruwa, ya ce baiwa Allah, kin ba mu izini mu sauke wurinki? Ta ce eh, ƙwarai ko kun iya sauka.
ولكن لا حق لكم في الماء.
Sai dai wannan ruwan ba ku da haƙƙi wurin shi, nawa ne?
قالوا نعم، قالوا نعم.
Ruwana ne. A suka ce to mun ji.
فنزلوا عندها.
Nan suka sauka wurin ainihin Hajara.
وبنوا مكة.
Nan suka gina ɗakin Makka.
فلما شب إسماعيل.
A garin Makka. Lokacin da Annabi Ibrahim Isma'ilu ya girma.
وأعجبهم.
Ya burge su.
زوجوه امرأة منهم.
To sai suka ɗaura mai aure da ɗiyarsu Balaraba. To daga nan sai Larabawa suka haɗu da Annabi Isma'ilu, aka yi kakannin sai na Rasulullahi.
قوله بأن تصلوا خلفه.
Shine ku yi sallah bayan shi maqam Ibrahim.
هذا تخصيص.
Wannan keɓancewa ne.
لكون الصلاة.
Kasancewar sallah.
عنده.
Inda hu, a wurin shi.
ومعناه.
Abinda ke ma'ana.
كون الصلاة خلفه.
A dai sallah bayan maqam Ibrahim din.
باعتبار مقصورته.
In an lura da maqasuratihi, ragar da aka kewaye shi, ai da can asali yana da wata ainihin raga, yadda kaga ɗakin Allah, yadda kaga ɗakin Allah da shi ma muƙamin haka ake mishi. An mashi wata raga haka, sai aka yadda koha a shiga wurin shi.
وإلا.
To wannan makasuratihi din daga baya wannan ragai sai aka hidda ta.
Na'am.
Sai sa malai ce bai itibar makasuratihi, an lura da ainihin abin da ya tare shi. Wa illa, idan ba haka ba.
فهو مربع.
Ai shi murabba'i ne.
لا خلف له.
Baya da baya.
ولا أمام.
Kuma bai da gaba.
وهذا بحسب.
Wannan ma sabaka min zamani, abin da ya gabata daga zamani.
فإنه كان على حجر.
Kannahu kana ala alal hajari, ya tabbata ga wannan dutsen.
نعم، مقصورة.
Makasuratin, da kai wani ainihin kewayo, an kewaye shi da wata waya.
نعم، بابها.
Kuma kowa da za a shigo daidai inda dutsen yake.
لجهة البيت.
Yana wurin ɗakin Allah, inda kaga jihar ɗakin Allah, to shi ma jihar ko shigo shi kenan.
وأما الآن.
Amma fa yanzu.
فقد حول الباب.
An juya wannan ƙofar.
فالمصلي الآن.
Kaga mai sallah yanzu.
يصلي لجهة الباب.
Kawai zai sallah ga jihar wannan ƙofa.
فهو قبالة.
Ko qubalatu, shi gaban shi yake.
لا خلفه.
La kalfahu, ba bayan shi yake ba.
قوله وفي قراءة.
Aure ya ce wata ƙira'a kuma.
هما سبعيتان.
To karatuttuka ne guda biyu guda bakwai an karanta Alqur'ani ke qurra'u sab'a sun karanta Qur'ani su.
قوله خبرا.
Aure ya ce habarin labari ne.
أي جملة خبرية.
Ai jumla ce habariya.
معطوفة على جعلنا.
wanda aka yi ala Ja'alna, akan ja'alna.
مسلطا
alaiha iz, wanda aka sallada mata iz.
أي اذكر.
Ai uzkur, ka tuna.
إذ جعلنا.
Lokacin da muka sanya.
واذكر إذ اتخذ الناس.
Ka tuna lokacin da mutane suka riƙe wurin maqam Ibrahim.
من مقام إبراهيم مصلى.
Musalla, suka riƙe shi wurin sallah.
قوله وإسماعيل.
Aure ce wa Isma'ila.
Yace فيه لغتان.
To shi Isma'ilu da kwai lugogi biyu a cikin shi.
نعم، باللام.
Billami, a kawo lam.
والنون.
Wannuni, da nu'ara.
Ce Isma'il.
Ba kuma Isma'ila, ce Isma'ilu.
Na'am. ويجمع.
Wai jama'u, ana yi mashi Isma'ila jam'i.
على سماء.
Ala sama'ila.
Na'am.
Sama'ila awan fa'ila kenan.
Wa sama'ilata.
Ko kuma sama'ilata, fa'ilata kenan.
Wa asami'a.
Wa Asami'a ko asami'a.
Na'am, قيل سمي بذلك.
An ambaci shi Isma'ilu da wannan.
لأن إبراهيم.
Domin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
لما دعا الله.
Lokacin da ya roki Allah.
أن يرزقه ولدا.
Allah ya mai arzikin ɗan ɗa.
صار يقول.
Tsara sai ya kasance ya ƙure na cewa.
إسماعيل.
Isma, ka saurare ni, ilu ya kai Allah.
أي استجب يا الله.
Ai ya Allah, ka ai Ubangiji Allah, ka karɓa addu'ata.
Na'am. قوله أن.
Ƙaulu da ya ce an.
يحتمل.
Yana yiwuwa.
أنها.
Na'am, annaha ita.
Mun karanta shi.
Na'am, ba mu karanta ko in qala Ibrahim rabbi ij'al haza.
Yau shi
Na'am.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ba mu gama karatu ba cikin sauri.
Gaskiya ne.
Da kai karatu kaulu ne ya ce an Yana yiwuwa.
Ya hatamilu. Na'am, annaha.
Annaha, ita an ɗin nan.
Na'am.
Tafsiriyatun, an ce ta tafsiri.
Wa huwa al-aqrab.
Mala ya ce shine magana mahi kusa.
Na'am, li wujudi rabi'aha.
Saboda abin da ke hada ta da ke aka samu.
Wa huwa.
Wa huwa shine.
Na'am, an taqaddama
an taqaddama jumlatun, jumla ta gabace ta.
Fiha ma'anar
ma'anar qauli, wanda ke da ma'anar zance.
Duna hurufi.
Amma banda haruffan zancen.
Na'am, wa sihhatu.
Hululi, kuma da ingancin hululi, abuwar.
Ay Na'am.
ayyu. Ayyu za ta iya tsaya mahalla bigiranta.
Wa yahtamilu.
Wa hata na yiwuwa.
Annaha masdariyya.
Annaha ita masdariya ce.
Wa kalamul mufassiri.
Amma zancen malam mai tafsiri.
Yahtamiluha.
Ya ɗauki huskokin duka guda biyu.
Qawluhu min al-awsan.
Aure ya ce mina ausani, daga gumaka.
In qulta.
In kulta, in kai ne karatu ka ce.
Innahu lam yakun.
Innahu lam yakun, bai zamo ba.
Hina bina'ul baiti.
Lokacin da aka gina ɗakin Allah. Ai ba gumaka sannan.
Awsan. Qultu.
Qultu, sai ka ce.
Ujiba.
Eh, qultu, sai in ce maka ujiba, an ba da ansa.
Bi anna al-murada.
Abinda ake nihi.
Na'am, daharahu.
Tahirahu.
Tahirahu.
Tsarkake shi.
Na'am, fi ma yastaqbalu.
Nan zamanin da zai zo.
Min az-zaman.
Daga zamani.
Li ilmi Allah.
Saboda Allah ta'ala ya riga ya san.
Anna al-mushrikina.
Mushrikan Larabawa.
Na'am, yattakhidhu awsanan.
Jasannu za su riƙi gumaka.
Na'am, wa laysa al-muradu.
Walaysa muradu, ba ana nihi ba.
Anna al-awsana.
Su gumaka.
Kanat mawjudatan.
Tun wannan lokacin da kwai su.
Hina izin.
Wannan lokacin.
Na'am, wa umira.
Aka umarce su bi taharatihi, da tsarkake wannan wurin.
Minha.
Ha daga wannan gumakan, ba ana nihin haka ba ne ba.
Qawluhu lida'ifina.
Aure ya ce da ɗa'ifi na ga masu ɗawafi.
Jam'u da'ifin.
Jami'i ne ɗa'ifin na mai ɗawafi.
Wa huwa allazi yadufu hawlahu al-ashwaq.
Eh, shine wanda ke kewayawa haula gehen ɗakin Allah al'ashwa da kewayo, ta kewaya ta kewaya har ya kewaya su bakwai.
Qawluhu wal akifina.
Aure ya ce wal akifina, da masu ainihin zama.
Jam'u akifin.
Jam'i na akifin, mazamni.
Wa huwa Urfan.
Wa huwa urfan. Ga al'ada almulazimu lil masjid lil ibadati, wanda ya lizumta masallaci kawai yana ibada.
Na'am, ala wajhin mahsus.
Akan wata fuska ke bantatta.
Walakin al murad bihi huna.
Huna, sai dai abin da ake nihi nan ba akiba mai itikafi ba.
Al muqim fihi.
Al-muqimu fihi, wanda ke zaune a garin.
Na'am, yufassiruhu qawluhu fi ayatil ukhra.
Zancen Allah ta'ala a cikin wata aya na fassara wannan.
Wal qa'imin.
Wal qa'imina, da masu zama a garin.
Na'am, fal akifu.
Kaga fal akifuna wal qa'imuna wal muqimuna Duk ma'ana ɗaya ce.
bi ma'anan wahida.
Na'am.
Qawluhu al musallin.
Aure da ce al musallina, masu sallah.
Akhadha zalika.
Ma da ya ce an yi riki wannan.
Min adami adafi sujudi.
Daga rashin adabta sujada.
Ala ruku'i.
Akan ruku'i.
Fal muradu.
Abinda ake nihi. A haɗa ruku'in da sujada sai sallah ta tashi.
Jam'uhuma. Fi ibadatin.
A cikin ibada.
La anna ruku'a.
La'anna ruku'a, la anna ruku'a ismu.
Yawwa. Na'am.
Wai ba ana ne ruku'i wani ɓangare ba.
Wa sujudu qismun akhar.
Ita ma sujada wani ɓangare ne mai daban, duk da dai ita sallah da muke yi, ruku'i, al'ummar manzo Allah suka fara ruku'i. Da in za a yi sallah ba a ruku'i, annabawan da suka wuce, al'ummar manzo Allah su suka fara ruku'i. Dan manzo Allah bai fara ruku'i sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ma haza, wannan kuma abu ya yake? Sai ce haka Allah ya ce ya kawai da ka kabbara sai ka je sujada. Da al'ummar manzo Allah mu kaɗai ke da hususiyya ta ruku'i. Na'am. Sannan Allah ta'ala yake cewa.
Wa iz qala.
Wa iz qala Ibrahim, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ke cewa, rabbi, ya Ubangiji Allah, ij'al hazal makana, Allah ka sanya wannan wurin ya zama baladan, gari ne, aminan, amintacce, za amnin ma'abucin aminci. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ta'ala ya karɓa addu'an Annabi Ibrahim, faj'alahu harama, Allah sai sanya garin Makka harami ne, la yusfaku fihi damu insanin, ba a zidda jinin wani ɗan adam, wala yuzlamu fihi ahadun, ba a zalunta wani, kuma wala yusadu Saidu, farauta cikin harami ba a yi. Kana ji kana ganin barewa cikin harami, Ko ba kai harama da aikin hajji ba, ba ka farauta, saboda ta shigo cikin aminci. Allah ta'ala ce duk wanda ya shiga amintacce ne. To haka in kura ta shiga ta zama amintatta. Kai ba ma farauta ba, wala yuqtala khalahu, ciyawa ka je da laujanka ka ɗebo harami, ba a yi, ba a yi.
Gaskiya.
Na'am. Sannan Allah ta'ala ce Annabi Ibrahim ke roƙon Allah ce, ya Ubangiji Allah, warzuq ahlahu min as-samarat, Allah ka yi arziki ga wanda ke ahalin wannan garin, ka yi masa arzikin ɗiyan itatuwa. Wa qad fa'ala, Allah ko yayi wannan masu wannan arzikin bi naqadi da'ifi min ash-shami ilayhi. Allah ta'ala ya ciro Da'if, wani gari ne mai dausayi, mai ɗiyan itatuwa, wani imcin wuri, sai Allah ya ciro wannan ni'ima gaba ɗaya sai mai zo Makka. Farin da ake fama da shi Makka sai ɗauka mai da Da'ifa. Ai Allah ne, ba ƙasar wacce aka ɗauko aka mai da wannan ba, a'a, ni'imar ce aka ce ta dawo nan, shi wannan horon aka ce koma can. Haka kawai aka yi, haka Allah ya musu. Wa kana a kafara, da garin Makka wuri ne mai fako, lazar a fihi, babu hatsi wala ma a kullum ko ruwa babu, amma Allah ta'ala ya ɗauko wani ni'ima ya aje wani. Duk mutumin da ya je Makka sai dai ya ce wata lura, amma ba da yunwa ba, ba da yunwa ba, a ba da yunwa ba, abinci da abin sha ba da yunwa ba. Allah ta'ala ya riga ya tabbatar da wannan amincin na a ci a sha ila yawmin qiyamati, wannan wani yunwa ba ta mutum wannan. Na'am. Sannan Allah ta'ala yake cewa, Annabi Ibrahim yake cewa, to ya Ubangiji Allah, ɗazu na yi addu'a amma ka ce man a'a, wala yanalu ahdiyar zalimin. Allah to man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda suka yi imani da Allah suka ba da gaskiya da ranar lahira, wannan badali ne min aluhu wa khassahum bi du'a, ya keɓance su da addu'a lahum gare su duk muwafaqatan li qawlihi, dan ya daidai da zancen Allah can da ya ce la yanalu ahdiyar zalimin. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce Ibrahim ainihin arziki ne, can kuma shugabanci ne. To ai shi arziki, qala ya ce a'a, wa urzuqu man kafara, kahurin ma ina bashi. Shi duniya da kahurin da musulmin duk Allah na iya ba da duniya gare su. Shi kahuri fa umatti'uhu, zan jiyar da shi daɗi bi tashdidi fa umatti'uhu, wata khabira ce fa umti'uhu, zan jiyar da shi daɗi fi duniya, nan duniya, bi rizqi, in ba shi arziki, amma jin daɗin kalilan ɗan kaɗan, muddata hayati, gwargwadon shekarun rayuwar shi, kila shekara 60, 70, 80, ya yi gudu ne shekara 100 ko 100, kai ɗauke shi ma 200, ai kaɗan ci. Allah ta'ala ce bayan kawurin ya gama wannan rayuwa ta jin daɗi, sun ma ƙurruhu, sannan in buƙatar da shi, alji'uhu, in fakar da shi bila akhirati, ranar gobe kiyama, ila azabin nari, ya zuwa azabu wuta, dole ya shiga wuta.
Subhanallah.
Dole ya shiga wuta, yana ji yana gani, dole ya shiga wuta. Fala yajudu an hama hisa, bai samu makarkata da mabuɗa, dole ya shiga. Allah shi kiyaye mu. Sannan Allah ta'ala ya ce to in ko mutum ya gama rayuwar shi na nan duniya, kuma ya je lahira, kuma ya shiga wuta, sai Allah ce to wa bi'sal masir, ya yi muni wannan makoma, ta yi muni.
Bi
Allah shi kiyaye mu da wannan mummunan makoma. Na'am.
Na'am. Qawluhu wa iz qala Ibrahim.
Aulu ne ce wa iz qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa.
Ma'dufun ala wa iz tala.
Wannan ma'rufi ne ala wa izibtala, an yi adabin shi ne akan wa izibtala Ibrahim rabbu.
Qawluhu baladan.
Aulu ne ce baladan.
Nakiratan huna.
Kaga nan Sai zo na kira, sai aka ce baladan, aka mai na kira.
Nakarahu huna. Wa arrafahu bi al.
Amma cikin sura Ibrahim sai zo ma'arifa da alif da lam.
Fi surati Ibrahim.
Eh, a cikin sura Ibrahim.
Li'annahu.
La'annahu, domin cewa shi.
Qila inna ma huna.
Aka ce abin da ke nan cikin Bakara.
Inna ma huna.
Abin da ke nan cikin Bakara.
Kana qablu bina'iha.
Gabanin a gina ita Makkan ne.
Wa ma hunaka.
Amma abin da ke can cikin sura Ibrahima.
Ba'adu.
Bayan an gina Makka, kaga Makka ta zama gari. Na'am.
Qawluhu amina.
Audu ne ce aminan, gari amintacce.
In qulta.
In kai mai karatu ka ce.
Na'am, inna Allaha.
Ai Allah ta'ala.
Na'am, qad imtanna bihi.
Ya yi baiwa da wannan.
Min ghairi su'ali Ibrahim.
Da Annabi Ibrahim ba mata da yi tambaya ba, Allah ya baiwa da wannan.
Ujiba.
Za a ba da ansa.
Bi anna al-murada.
Abinda ake nihi.
Billazi imtanna Allahu bihi.
Abinda Allah ta'ala ya baiwa da shi.
Al-amn min al-igarat.
Allah ya amintar da garin Makka daga kawo hare-hare na makiya.
Wa billazi dalabahu Ibrahimu.
Kuma abinda Annabi Ibrahim ya nema.
Al'amnu min alqahadi.
Ya nemi tsari daga fari.
Wal ju'i.
Wal ju'i, da yunwa. Shi sanya lokacin Abdullahi ibn Zubair, a lokacin Banu Umayya, kasan an samu dan gangadi a lokacin Abdullahi dan Zubairu ya ɗan yanke ɓangaren Makka, Madina da wasu garuruwa watanni da dama. Shi ne kamar jagora halifa a nan. Su kuma Banu Umayya suna sha musu, kuma suna da wasu abu, wasu garuruwa. To shi Abdullahi dan Zubairu to sai ya fake a Makka. To wannan shi ne ya sanya su Hajjaju ibn Yusuf Sakafi ya zo ya yaƙi Makka, saboda suna ganin kamar mutanen Makka su suka goya ma Abdullahi dan Zubairu baya.
Sakafi.
Suka zo suka yaƙi Makka. Sai Abdullahi dan Zubairu ya samu dama, sai na shugaba a yankin, ya mai da ɗakin Allah kamar asalin yadda yake. Domin manzon Allah ta taɓa ce ma Aisha, ita kuma Aisha ya inna shi kanwa inna shi ce, ya ce mata: "Ya Aisha, laula anna qaumaki hadisu ahadin bil kufri la radattul baita ala qawaid Ibrahim." Baccin mutanen ki ba su daɗe da kawo shiga musulunci ba, suna kishin ɗakin nan, ni kau da na ɓalle wannan katangai ta wurin Hijir Isma'ila, in ja da ita baya, in ida maida ta akan masakin Annabi Ibrahim. Kuma dama asali nan wurin da kai ƙofa. Shi Abu dan Zubair lokacin da ya samu tamakkuni a wannan lokacin, sai buge wannan bangon. Ba duka ya taba ba, ba duka na Hajar Isma'ila ba duka Ka'aba ya taba ba. Wannan bangon, wanda ya taba zuwa Makka in ina magana zai hararo wurin. Wannan bangon na Hijir Isma'ila wanda za ga an sanya wani abu an nan kewaye, wannan bangon ne ya bige, sai ya dawo daga baya, sai ya ɗora harsashi daga asalin harsashin Annabi Ibrahim daidai nan. To shi kuma a su abin da su Hajjaju da suka zo suka abin da suka yaƙe shi har suka kashe shi, kuma sai ya roshe wannan bangon, shi kuma ya maida shi inda yake. To shi ne wannan. Na'am.
Qawluhu halahu.
Ƙaulu da ya ce ainihin khalahu shine ainihin ciyawar ingilcin wurin.
Na'am, bil qasri.
Bil ƙasar. To abin da nake so in faɗa a wannan lokacin, kaga sai da aka yaƙi ɗakin Allah, sai da aka yaƙi ɗakin Allah. To me ya sanya aka yaƙi ɗakin Allah? Tsaurin kai da ƙeƙashewar zuciya da san mulki shine kawai.
Hajjaji ba.
Hajjaji, tsaurin kai da ƙeƙashewar zuciya da son mulki. Amma in baccin haka, manzon Allah bai kan dako ya ce ni ma an halitta mana sa'a ɗaya, kuma Allah ta'ala yanzu ya kulle daga ni har abada ila yawmil qiyamati Maka haram ce wanda zo yanke ta. Amma Hajjaju ya tsaurin kai ya ce a'a, ai tunda mai laifi ya fake cikin ta, ai sai mun yake shi.
An karanta mai hadisi.
An karanta mai hadisi, sai ya ce ma wanda ya karanta mai, dan Umaru, ce ai na hika sani.
Gaskiya ne.
Ana abin da karanta ma ai na hika sani. Allah shi kyauta.
Amin.
Na'am.
Na'am, ce ay hashishuhu.
Ai hashishu shine ciyawa, ko ciyawa harami ba ka ɗiba.
Qawluhu min as-samarati.
Kaulu da ya ce mina samara, daga ɗayan itatuwa.
Ay ba'riha.
Ai sashen ɗayan itatuwa.
Na'am, qawluhu ilayhi.
Duk wanda ya je maka sai ce nan ake ɗiyan itatuwan duniya. In kana takaman nan kuna yin lemu, za ka je ka ga lemun da baka taɓa gani ba a Maka, lemu mai bawo.
Gaskiya ne.
Lemu mai bawo, ka ga inabi, ka ga kayan itatuwa wanda ayaba ka ce ta roba ce. Sai ka ɗauke, sai ka rantse da Allah ka ce ayabar roba ce, amma ayaba ce lahiyayya. Su ba ka masu rababun kaya, rababun kaya ba a kai masu, saboda Allah ta'ala ya lamince masu. Na'am.
Qawluhu ilayhi.
Ƙaulu da ya ce ilai, ya zuwa gare shi.
Ay ila qurbihi.
Ya zuwa kusa da shi.
Bi nahwi marhalatayn.
Da misalin marhala guda biyu.
Na'am, wa qad nuqila al-mawdi'a.
An cirato wannan wuri.
Allazi kana.
Wanda ke can Hijaz.
Na'am, bil Hijaz.
Can wanda ke can Hijazu.
Na'am, mawdi'an.
A mawuri amanu kila mina Shami, bigiran abin da aka cirato daga Sham.
Bi makani.
Bi makanin, da wani wuri da ake ce ma Ana ce masa Alharratu, a kafar wuri ne wanda yake ainihin mai bako, mashhurin bishami, In ka je Sham ka san wannan wurin.
Yusamma.
To wannan wurin kamun Annabi Ibrahim da dausayi, amma da Annabi Ibrahim ya addu'a sai Allah ɗauko wancan wurin sai mai do Makka. Da aka ɗauki wannan wurin da ya farko sai aka mai da can Sham. Sham za ka ga ko ina ni'ima, amma da ka je wannan wurin duk su ne. Ai wancan wurin ne aka masa jadda. Na'am.
Kaza qila.
Kaza kila, haka nan aka faɗa.
Nan qawluhu wa urzuqu man kafara.
Kauli ya ce Wa urzuqu, ina azabta man kafara, wanda ya kafirce mani.
Hadha yusamma
Wannan ana ce mashi adafan Talqiniyan, irin na talqini.
talqiniya. Qawluhu wa bi'sal masir.
Sannan Allah ta'ala ce wa bi'sal masir, wannan makoma ta yi muni.
Jumlatun istinafiyatun.
Wannan Jumla ce istinafiya sabuwa.
Na'am, li insha'i
Insha'i zammi, dan a farar da zargi.
Wa laysat ma'dufatan.
Amma ba abin adabtawa bace ba.
Ala
ala summa ruhu, sannan in buƙatar da shi.
Qawluhu.
Qauluhu da ya ce.
Na'am.
Hiya.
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 Na'am, hadha huwa al-mahsus bizammi.
Wannan shine abin keɓanta da zargi.
Wal hasilu.
Wal hasilu, abin da ke magana tabbatatta.
Anna Ibrahima.
Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
Lamma qala.
Lamma qala Allahu lahu.
Lahu.
Lokacin da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim.
Inni ja'iluka lin-nasi imama.
Zan sanya ka jagora ga mutane.
Fadalaba.
Ai sai ya nema.
An yakuna min zuriyatihi.
Zuri'ar shi ma ya zamo.
Na'am, man huwa.
Kazalika.
Kazalika.
Shi ma wanda zai samu wannan aminci na ainihin limanci da jagorancin al'umma.
Fa ajabahu Allah.
Allah ta'ala sai ya karɓa mashi.
Bi annahu la yanalu ahdi az-zalimin.
Yadda lamarin yake, azzalimai za alƙawari na shugabanci bai samun azzalimai.
Falamma bana al-baita.
Lokacin da Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Allah.
Wada ala ahlihi birrizqi.
Ya yi addu'a Allah ya kawo arziki ga ahalin wannan ɗaki.
min as-samarati.
Allah ya ba su ɗiyan itace.
Na'am, hassasa da'awatahu.
Sai keɓance addu'a shi.
Na'am, bil mu'mini.
Ya ce mumini kaɗai.
Minhum.
Minhum, daga cikinsu.
Qiyasan.
Saboda ya yi ƙiyasi.
Na'am, minhu.
Minhu, daga gare shi.
Arrizqu.
Arrizqu alal imamati, ya yi kiyasan arzikin da ya roƙa akan wancan shugabanci da Allah ta'ala ke ba al'umma.
Wa khawfan.
Wa haufan, dan tsoro.
Min raddi da'awatihi.
Yana jin tsoron kada kuma ya ƙara addu'a Allah ya ce a'a, Ibrahim ba zan yi ba.
Idza ammama.
Idza amma, idan ya game kowa da kowa.
Falaqanahu Allah.
Sai Allah ta'ala ya laƙanta mashi.
Na'am, qawluhu.
Qaulahu, Allah ya ce mashi.
Wa man kafara.
Kai Ibrahimu, in dai arziki ne, wanda ma ya kafirci ina ba shi, wanda ya ma duniya, wanda ya kowa duniya kuɗi kawo ne ba. To ka gani, ya fi kowa kuɗi a duniya, amma kafiri ne, na ruwan Allah. To wanda ya kowa imani wa ya ga musulmi ne. To shi ne wannan, na'am.
Ay fal mu'minu.
Kaga mumini.
Wal kafiru.
Da kafiri.
Sawa'un.
Ɗaya ne wurin arziki.
Fi rizqi.
Wurin arzikin duniya.
Ad-dunawi.
In dai arzikin duniya ne.
Wa amma fil imamati.
Amma wurin jagoranci na al'umma.
Alaisu sawa'a.
Ba ɗaya suke ba. Na fifita mumini, kafiri ban ba shi shugabanci. In dai shugabanci ne na Allah, ai kafiri bai yi shi, sai dai shugabancin duniya. Na'am.
Na'am.
Sannan Allah ta'ala ya ce wa iz.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل.
Na'am.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allah ta'ala ya ce ya Rasulullahi uzkur, ka tana, iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id, lokacin da Annabi Ibrahim ke ɗaukaka ainihin alqawa'id, shine harsashi, shine alqusasa au aljudara, ko kuma bangaye na ɗakin Allah, min albait, na ɗakin Allah, ya banihi, yana ginin shi, muta'alliqun bi yarfa'u. Wa Isma'ilu, annabi Isma'ilu na taimaka mashi, alifun ne ala Ibrahim, ya kulani, amma aikin alheri suke, amma ga abin suke cewa rabbana taqabbal minna. Aikin alheri wanda suke yi, Allah ka karɓa, Allah ka karɓa. Shi in kai aikin alheri ba ka da tabbacin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, ka dai roki Allah ya karɓa. Annabawa ne dukan waɗannan, mursalai ne dukan su, kuma ginin da suke ba ginin gidansu ba, ginin ɗakin Allah. Kai ka san ko da an ce ɗakin Allah, ai da da Allah cikin shi ko? Amma duk da haka ba samu nutsuwa ba, sai suka ce Allah ya karɓa. Rabbana taqabbal minna, Allah karɓa gare mu bunyana, bina'ana, wannan gini namu, ya Ubangiji Allah, innaka antas sami'u, Allah kai mai ji ne da kauli ga duk abin za mu faɗa, al'alimu, kuma Allah masani ne bil fi'li, da aikin da muke yi. Na'am.
قوله واذكر يا محمد.
Aulu da ya ce wazkur, ka tuna ya sayyidina Rasulullahi.
صلى الله وقت رفع إبراهيم قواعد.
Lokacin da Annabi Ibrahim ke daga shika-shikan ɗakin Allah.
قوله القواعد.
Ya ce alƙawa'ida.
جمع قاعدة.
Jam'i ne na ƙa'ida.
وهي حجارة.
Shine hijaratun, duwatsu.
كبار.
Manya-manya.
كل حجر.
Kowane duci.
قدر بعير.
Ya kai girman raƙumi, shine ake ce ma ƙa'idatu. Amma Annabi Ibrahim, Ismail zai ɗauko shi ya miƙa mai Ibrahim. Kowane dutse ya kai girman raƙumi, kamar yanzu yana ke ɗauka bulo inci 9. Ai wani ƙaton ma sai dai inci 6. Wani in aikin sama ne ba a ce wani babawa ne ba ka iya kai shi. To amma shi dutse mai kama da girman raƙumi, shi Ibrahim, Ismail zai cicciko daga ƙasa ya miƙa ma Annabi Ibrahim, shi kuma ya sama da shi. Kai ka san da ka ji wanda jin wannan adam na annabta. Na'am.
والمراد برفع القواعد.
Abin da ake ne ɗaukaka wannan shika-shikai.
بناء البيت.
Shine ginin ɗakin Allah.
نعم، ورفعه عليها.
Wa rabuhu, da ɗaukaka shi, alaiha, a kanta.
قوله أسس.
Aulu da ya ce usasa.
أسس جمع أساس.
Jam'i na asasin.
وهي القواعد.
Shine qawaid, wannan duwatsu.
وقوله جدر.
Ya ce judar, bangaye.
جمع جدار.
Shi kuma jam'i na jidar, bango.
وهو.
Wa huwa al-amlasu, shine bango mai sulbi, shine jidaru.
نعم، فالأدب.
Baladabu, kaga kenan adabin.
مرادف.
Muradifun, mai kuturna juna ne.
وقصة بناء البيت.
Yadda kisa gina ɗakin Allah take.
أن الله.
Allah ta'ala.
لما خلق الماء.
Lokacin da Allah ya halicci ruwa.
قبل الأرض.
Gabanin ya halicci ƙasa.
نعم، ب2000 عام.
Da shekara 2000.
نعم، كان ذلك البيت.
Wannan ɗakin Allah ya zamo.
زبدة.
Wani kunhon ruwa ne.
بيضاء.
Bai ra'u, mai haske.
على وجه الماء.
Akan huskar ruwa, daidai inda za a ɗakin Allah wani kunhon ruwa ne taruwa.
فدهيت الأرض.
Sai aka shinyiɗa ƙasa.
وبسطت.
Aka buɗe ƙasa.
وامتدت.
Aka miƙar da ƙasa.
نعم، من تلك الزبدة.
Daga wannan kunwa.
نعم، فلما أهبط آدم إلى الأرض.
Lokacin da Annabi Adam ya sauko zuwa ƙasa.
استوحش.
Annabi Adamu sai ya yi kewa.
إلى ذكر الله.
Ya zuwa ambatan Allah.
فأنزل الله البيت المعمور.
Sai Allah ta'ala ce to Baitul Ma'mur da ke can sama ta bakwai ya sauko ya zo ƙasa wurin Annabi.
وهو من ياقوتة حمراء.
Shi kuma Baitul Ma'mur daga yaƙuti ne fari.
له بابان.
Lahu baba ne, yana da ƙofofi guda biyu.
نعم، من زمرد.
Min zumar radi, na zumar radi.
نعم، خضراء.
Alara, wanda yake ainihin ko wanda yake ja.
باب بالمشرق.
Da kwai ƙofa ɗaya mahudar rana.
وباب بالمغرب.
Da kwai ƙofa ɗaya mafaɗar rana.
ووراء موضع الزبدة.
Sai aje daidai inda wannan kunhon yake.
فكان.
Wa wuri aka aje shi mawuri a zurati, daidai inda wannan kunhon yake na aka aje shi Baitul Maqdis, shi wannan ɗakin Baitul Lahil Ma'mur.
فكان يأتيه ماشيا.
Annabi Adamu na zo ma wannan ɗaki.
من الهند.
Tun daga ƙasar Indiya yake zuwa ɗakin Allah. Sai Shehu Ibrahim a cikin tafsirin shi an tambaye shi a ce to Annabi Adamu bisa ne yake zuwa aikin hajji daga Indiya ya zo nan Makka? Sai aka ce ƙasa. Ai sannan babu dabba da ke ɗauka Annabi Adamu, ko giwa. Ko giwa ba ta ɗauka Annabi Adamu. Ƙasa yake towa, ko giwa ba ta ɗauka shi.
ورد أنه حجه ماشيا.
Ya ainihin yi aikin hajji mashiyan, ƙasa.
40 عاما.
Shekara 40 yana aikin hajji ƙasa.
فلما فرغ.
Lokacin da ya ƙare.
قالت الملائكة.
Mala'ikun Allah sai suka ce mashi barra laqad barra hajjuka ya Adamu.
Ya Adamu.
Annabi Adam, aikin hajjinka Allah ya karɓa.
فلما جاء الطوفان.
Lokacin da aka yi ruwan tufa na zamanin Annabi Nuhu.
أمر برفعه إلى السماء.
Sai Allah ta'ala ya ce a ɗauki wannan ɗakin a yi sama da shi.
السابعة.
Sama ta bakwai.
فكان موضع البيت.
Sai zamo daidai inda ɗakin Allah yake.
حاليا.
Ya zamo hintacce.
إلى زمن إبراهيم.
Har ya zuwa zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam.
نعم، وبعث الله جبريل.
Sai Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu.
حين رفعه.
Lokacin da Allah ya ɗauki wannan ɗaki.
نعم،
Fa khaba al-hajar al-aswad.
Al-aswada.
Sai Allah ya ɓoye hajarul aswad.
Fi jabalin Abi Qubaisin.
Abi Qubaisa. Dutsen Abu Qubaisa aka buɗa, sai aka aje hajarul aswad na aka sanya shi ajiya.
Siyanatan lahu min al-garqi.
Saboda Allah ya kiyaye shi daga barin ainihin nutsa da daga ruwa.
Haka za ƙila.
Kuma da ce haka aka ci.
Wal mashahuru.
To, amma magana ingatatta.
Anna awwala man bana banahu
Wanda ya farkon wanda ya gina ɗakin Allah.
Al mala'ikatu.
Mala'ikun Allah suka gina ɗakin Allah.
Summa Adamu.
Sannan Adamu ya gina ɗakin Allah.
Summa Shisu.
Sannan Shisu ya gina ɗakin Allah.
Wastamarra.
Wannan ginin na Shisu shine ya taho.
Hatta ja'ahu dufanu.
Har sai da ruwan tufa ne ya zo.
Nuhin.
Na annabi Nuhu.
Na'am, fa azhaba rasul.
Sai wannan ruwan tufa ne zo gaggaɓe ɗaki ta yadda alamomin shi.
Az-zahirati.
Wanda ake gani na bayyane.
La qawaida.
Amma bai ciro wannan shika-shikan nashi ba.
Li'annaha sabitatun.
Domin ita wannan shika-shikan ɗakin Allah tabbace take.
Muttasilatun bil ardi sabi'ati.
Ta sadu tun daga nan inda kake gani har ƙasa ta bakwai. Har ƙasa ta bakwai.
Summa ata Jibrilu.
Sannan mala'ika Jibril ya zo.
Bil hajar al aswad.
Ya zo da hajar aswadu.
Wa alqamahu.
Dama ya riga ya cusa shi, ya sanya shi.
Jabal Abi Qubais.
A cikin Jabal Abi Qubais, dutsen Abi Qubais.
Falamma ata Ibrahimu.
Lokacin ainihin ata Ibrahim, annabi Ibrahim ya zo.
Wa arada bina.
Annabi Ibrahim na son ya gina ɗakin Allah.
Na'am, ja'ahu Jibrilu.
Jibril da kanshi ya zo wurin annabi Ibrahim.
Wa haddadahu lahu.
Ya gwada mai iyakokin ɗaki.
Wa alamahu bil hajari.
Kuma ya ce to wannan dutsen na Hajar Aswad ga inda yake.
Fa banahu.
Annabi Ibrahim ya gina wannan ɗakin Allah.
Ala dabqi ma ra'a min al qawaid.
Akan gwargwadon abin da ya gani daga wannan shika-shikai.
Summa banahu ba'dahu.
Bayan annabi Ibrahim, sai bayan annabi Ibrahim banahu ba'dahu Amalikawa suka gina shi bayan Ibrahim.
Amalikatu. Summa Jurhum.
Sannan Jurhumawa suka gina shi bayan Amalikawa.
Summa Qusayyu.
Sannan Qusayyu bayan Jurhumawa.
Summa Quraishu.
Sannan Quraishu bayan Qusayyu.
Wa kana alwadi
Wa kana wali'ul hajar al-aswadi fi mahallihi annabi Lokacin da Qurayshawa ke ginin ɗakin Allah, su an yi gobara ɗakin ne.
sallallahu alaihi wasallam.
Aka yi gobara kuma aka yi wani ruwa, duk ɗakin sai tsatsage. Sai Qurayshawa suka ce to za a zo a gina ɗaki, amma duk macen da ta san za ta kawo mu tallafi na kuɗin karuwanci kar ta kawo, kuɗin bokanci kada a kawo, kuɗin tsahi kada a kawo. Suka ce kai kuɗin riba, kuɗin riba kada a kawo, a kawo dukiya tsintsa ta halal. To shine suka fara gina ɗakin. To lokacin da suka ga dukiya ta halal ba ta iya gina shi duka, sai suka yanke wannan hijir Ismail.
Shine wa qasarat bihimun Nafaqatu.
Suka yanke shi. To lokacin suka yanke shi suna cikin ginin, kuma kamar yadda ya tabbata a cikin tarihi, Ibn Hisham ya kawo shi kan shi ɗakin ba murabba'i bane ba, murabba'i nan bango, nan bango, nan bango, nan bango. Da aka tashi dan a zamna lahiya, banuwa ne ko za ku bangon kusa, banuwa ne ku za ku bangon a yamma, banuwa ne ku za ku yi bangon arewa, banuwa ne ku za ku yi bangon gabas, banuwa ne kuma ku za ku yi. Haka aka raba. To inda aka raba ginin, to ya kasance daidai inda Hajar al-Aswad yake, to su Quraysha su za su gina shi. Ana ta gini, da aka zo wurin Hajar al-Aswad, sai kowane gida cikin Qurayshawa, gida gida ne, kowane gida ce su za su ɗora wannan dutsen saboda dutse ne mai alfarma. Wannan suka ce za su ɗora, wannan suka ce za su ɗora, kai abu dai ya tsananta. Aka ce kai abin da za a yi, ƙarfi ya ɗora shi. Har an kawo masakin jini an aje, an tsoma takubba cikin jini saboda yaƙi za a yi saboda wannan dutsen. Sai wani tsoho daga cikinsu sai ce abin da za a yi ba haka za a yi ba, ku bari duk mutumin da ya to daga babu Bani Shaiba, wannan babu salam, mu sanya shi mu hukunci. Sai kowa mai da hankali wurin. Suna tsayawa sai Allah ya kawo manzon Allah. Sannan manzon Allah na shekara 35. Sannan duk wani matashi da ke shekara 40 bai isa a sanya shi cikin ginin ba. Dattawa ne masu daraja suke aikin. Ya matashi daga cikin su manzo Allah ne kadai matashi. Aka ce to shi ya kamata a sa hukunci. Aka ce ai Muhammadu Amin ne. Kowa ce mun yi da duk abin da Muhammad ya faɗa. Sai manzo Allah ya ce to abin da za a yi, ya hidda mayahin shi ya shinye ɗan ƙasa.
Sai ya ɗauko Hajar al-Aswad, sai ya ɗora saman mayafi, sai ce ke ƙabila wance, Banu Hashim kama, Banu Abdushamsu kama, Banu Abdudari kama, Banu wane kama, ku ɗago. Suka ɗago daidai inda Hajar Aswad yake, sai manzo Allah ya tallabe shi da hannu mai albarka, sai sanya. Aka ce da shi kenan, an zauna lafiya. Ana gama wannan abun, radda ake wannan ginin aka ɗora Hajar Aswad, yana zuwa gida ran na aka haifi Fatima. Ran na aka haifi Fatima. Shi yasa ana ginin ɗakin Allah aka haifi Fatima. Yasa manzo Allah Aliyu da Fatima, Fatima ta ce ta girma Aliyu. Sai Aliyu ce a manzo Allah ce a Aliyu ya girme ki da shekara 2, Fatima. Shekara 2 ya baki ke gina ana ɗaki gina ɗakin Allah aka haifi shi, kuma kamun a gina ɗakin Allah da shekara 2 aka haife shi. Haka manzo Allah ya gaya musu. Na'am.
Wa qasarat bihim an-nafaqatu.
Nafaka ta takaita gare su.
Falam yatimmu bina'ahu.
Ai ba su cika ginin shi ba.
Ala qawaid Ibrahim.
Akan harsashin Annabi Ibrahim.
Bal naqasuhu.
Sai suka takaita shi.
Wa akhrajul hijra.
Suka hiddo Hijir Isma'ila.
Minhu.
Minhu, wannan wurin shi Hijir Isma'ila daidai wannan wurin, wanda ya taba zuwa wurin ya tsaya. An ce da kai kabarin annabi ya da 300 annaba, duk annabin da Allah ta'ala ya aiko, in mutanen shi suka fusata shi ya baro su, Allah halaka su, to Maka zai rayu kuma Maka zai rasu, kuma in ya rasu nan za a yi mai kabari. Yan wannan wurin da kaga ana dawafi, kabarin annabawa da ke wurin Allah kaɗai sai musu. Na'am.
Na'am. Summa Ibn Zubair.
Sannan Abdullahi dan Zubairu sai ya gina da magana da muka yi ɗazu.
Wa qad raddahu liqawaid Ibrahim.
Shi kuma da ya zo sai ce ah, ai ya kamata a maida shi akan qawaidi Ibrahim, saboda su mutanen Makka ai babu kuɗin halal, yanzu kuma kuɗi sun samu, a maida shi yadda yake.
Mustadillan bi hadisin.
Ya kawo dalili da wani hadisi da yake cewa Ya ce ma Aisha, manzo Allah ki ce ma Aisha, Aisha, baccin mutanen ki ba su daɗe da zama musulmai ba, ba su daɗe da barin kafirci ba.
An Aishata. Laula qaumiki hadisu ahadin bil kufri La banaitu albayta ala qawaid Ibrahim.
Ai da na gina ɗakin Allah akan shika-shikan Ibrahim.
Summa lamma tawalla al-Hajjaj.
Lokacin da Hajjaji shi kuma ya zo ya yaƙi Abdullahi dan Zubairu.
Amalahu Allahu bi adalihi.
To kaji, duk inda malamai suka yi da Hajjaji sai a rage baki da ce to Allah ka bai mu'amala da adalci. Ta ayan san abin da ya ba kyau. Eh, abin da ya ba kyau. Dama ya ranar na hidi ko da ya zo mutuwa a ce Allah ka mun gafara, Allah ka mun gafara, amma mutane na ganin wai ba kai mani. Kaga zuciya ta kara. Sai mutum ya gama zaluncin ya zo gab da zai mutu kuma yana da dama. Sai na ya ce a mutane na suna san ce ba kai mani. To me yamma mutane? A shi ne abin tahimta tambaya. Haka nan kawai daga ruwa sai kuka sai a ce ba a saka masa da imani. Zalunci ke da aka wani azzalimi sai ya zo mutuwa zai nadama. Allah shi kiyaye.
Haraba Ibn Zubairi.
Ya yaƙi ɗan Zubairu.
Wa qatalahu.
Ya kashe ɗan Zubairu.
Wa haddama albaita.
Ya rushe ɗakin Allah. Ɗan Zubairu sanda ake yaƙe shi tawaye aka yi mai duk aka ƙyale shi, daga shi sai rindina, daga shi sai rindina su Hajjaji, shi kadai ba mai taimako. Ka san kuma manzon Allah ya sai ya ce mashi lokacin da ya sha jinin shi ko sai ya ce ainihin manzala ce mashi to Abdullahi, tun da ka sha jini na, to wailul laka minan nasi wa wailul lin nasi minka. Kada mutane ba su taba ka, kai kuma ka taba mutane. Saboda irin jarumtakan manzon Allah, to ita wai samu wirasa wannan lokacin, shi kadai ake yaƙi da shi, amma in ya shigo ya kabbara sallah sai a biyo shi. In ya sallama sallah, in mutanen sun kai 10,000, in ya sai ya watsa su shi da kuma ya dawo ya kabbara sallah. Har ma yake ce ma mahaifiyar shi Asma'u, to mutanen na wasu ne jayani, kina ganin in miƙa wuya gare su? Sai ce in ni na haife ka, kaka miƙa wuya ga wani azalimi. Ce in ɗana ne kai, ni na haife ka, to ba magana ka miƙa wuya ga wani azalimi. Suka rasa yadda za su yi da shi, gashi shi ɗaya ya je ya watsa su, ya dawo masallaci kuma a zo a kewaye shi. Ba a samu yadda za a yi a kashe shi ba, sai aka ce yadda za a yi a haɗa majaujawa a biki ɗakin, a wace ɗakin. In an wace ɗakin ai zai haɗa mashi. To haka ba aka yi, da aka sa majaujawa aka biki ɗakin, wata fila ta danne shi. Irin yadda kaga kamar amma kuma yin ɗin nan, wannan wanda ya ga bidiyon Ayatul Lahi ɗin nan, za ka ga ai wani fila ce ta danne shi ko?
Kamna.
To shi ma irin wannan da aka yi maula dan Zubairu, da aka buki ɗakin Allah aka watsa mai bom ya wace majaujawa ta wannan zamanin, sai wata fila sai ta danna ɗan Zubairu, sannan suka samu sa'a suka kashe shi.
Wa hadama albaita bil manjaniqi.
Ka je rusa ɗakin Allah bil manjaniqi da wannan majaujawa.
Wa banahu.
Kuma sai ya ƙara ginin shi.
Kama banathu Quraishun.
Kamar yadda Qurayshawa suke gine shi.
Wa huwa al'ana ala bina'i.
To yanzu ginin ɗan Zubairu ne, amma malam Imamu Jamal a cikin ainihin littafin sai ya ce a shi malam da ya yi wannan magana abin da ya sani ne, bayan Hajjaji wasu sarakuna sun ƙara gina ɗakin Allah. Abin da shi wani malam ya faɗi mai Hashatu Jamal, malamin su, malamin Sawi ne shi. Shi Imamu Jamal malamin Imamu Sawi ne, yace abin da shi wannan ya sani kenan, amma bayan shi wasu sarakuna sun gina shi wurin hijira na shekara 1250, sannan aka ƙara wani ginin kuma. Kaga kenan wanda Allah shi ne wannan ginin da muke gani. Na'am.
Wa nazamahum ba'ruhum.
Wasu malamai sun tsara waɗanda suka gina ɗakin Allah.
Bana baita rabbil arshi ashrun fahuzhum.
Mala'ikatul lahi kiramu wa Adamu.
Fashisun fa Ibrahimu summa amaliku.
Usayyun Quraishun qabla hazaini Jurhum.
Yace wa Abdul Ilahi.
Ibn Zubair bana kaza bina ul Hajjaj wa hadha mutammim.
Bana baita rabbil arshi.
Asharun, mutum 10 bana su suka gina baita Ɗakin rabbil arshi, ubangijin al'arshi shine Ka'aba.
Baita.
Fa khuzhum, ga su za a gaya mamu.
Mala'ikatullahi.
Na farko mala'ikun Allah alkiramu masu girma.
Wa Adamu.
Na biyun su annabi Adamu.
Fashisu.
Na uku annabi Shisu.
Fa Ibrahimu.
Na huɗu annabi Ibrahimu.
Summa amaliku.
Sannan Amalikawa su ne na biyar.
Qusayyu.
Qusayyu su ne na shidda.
Quraishu.
Quraishu su ne na bakwai.
Qabla hazaini Jurhum.
Amma gabanin Qusayyu da Quraishu Jurhum sun gina, su ne na takwas.
Wa Abdul Ilahi.
Haka nan Abdul Ilahi ibn Zubair. Abdullahi dan Zubairu ya gina ɗakin Allah, shine na tara.
Bana.
Bana ya gina ɗakin Allah.
Kaza banahu.
Haka nan bana bina'ul li Hajjaj.
Bina'ul Hajjaj.
Haka nan ginin Hajjaju ibn Yusuf as-Saqafi.
Wa hadha
mutammim, wannan shine wanda ya cika gini na 10, Hajjaju ɗan Yusufu. Daga ginin shine wannan malamin kamar yadda ya faɗa, haka gini ya tsaya. Amma mai hashi tujamul ta ce a'a, banda Hajjaju wasu sarakuna sun gina ɗakin Allah. Ashe lokaci ya shiga ko?
Ya shiga.
To ai sai mu kwana.
Muna cikin sun Tashi wa qawluhu ya kula ne ba.
Ya kula ne ba. To Allah shi taimake mu. Allah ya cikan uwayenmu.